Alhamdulillahi, abin da yasa nake cewa mafi yawancin lokuta mu riƙa zaunawa ko ba littafi, mu yi wa junanmu nasiha, mu tunatar da juna. Shi wannan al'amari, shi addinin musulunci gaba ɗayansa tarbiyya yake koyarwa kuma mu'amala. Ana so mutum ya zama yana da kyakkyawar ɗabi'a.
Mai ganga na zo.
Barka zuwa.
Barka da zuwa.
Barka zuwa.
Barka da yamma. Na gajiya.
Ana yi?
Barka da yamma.
Ana yi? Look, na sha gaya maka. Ai shi karatu wani abu ne da zai you have to go to government notify cewa kai ba malami ne na yan iska ba. Ko ba gaskiya ba. Ka san almajirai ka sa mutane guje-guje. Understand me very well. Kawai ka zo ka tara ƙarfi ba littafi kurun ana musu ka tabbata kawai ka ce ɗan iska ne gurin kai amma dai in dai ba karatu ba ne kawai ɗan iska ne kai. Na tattaro Gwammaja ɗan agundi, na tattaro tafakawa, na tusa inda ba a tusawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai haƙuri. Haƙuri za a yi.
Sai dai haƙuri. Allah shi ne. Amin, ba kuma. A ku dai dukkanin ku masu hankali ne. Kuma ita gaskiya ɗaya ce. Duk mutumin da Allah ya riga ya bashi ilimi, ya bashi hankali, to ya sallame shi.
Sosai.
Ya rage naka ka iya ganewa a daidai kake ko ba a daidai kake ba, wannan kuma ka roƙi Allah ya saita ka Allah yi. Abin da nake so mu fahimta shine ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da sahabbai har ya bar duniya, na jikinsa ma akwai wanda ba su karɓi addinin musulunci ba.
Ƙwarai ƙwarai.
Ina kuma gani. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Ƙarfin hali kawai nake. Amma ina cikin matsananciyar damuwa. Ina cikin tashin hankali. Allah kaɗai ya san me nake ji a cikin zuciyata. Babu wanda za yi, babu yanda za a yi mutum ya riƙa ganin mahaifinsa a haka kuma ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk inda nake so na bi na ga na yi abin da zai kwantar min da hankali. In na yi, baba sai ya san yadda i zare min mutuncina a idon jama'a. Sai ya ɓarar da mutuncina, ya hana ni walwala, ya hana ni sukuni. A fargaba nake. Jaki in yi kuka tsoro nake ji, sai in ɗauka cewa ihunsa nake jiyowa. Akuya in ta kuka firgita ni take. Saboda mafi yawancin lokuta kafin na gan shi na ji sautinsa, ba kuma zan ji alkhairi daga gare shi ba. Banda abin da mutane suke faɗa a kansa, ta yaya zan samu nutsuwa?
Haka ne, amma dan Allah dan Annabi ka ƙara yin haƙuri. Ka yi haƙuri. Ni kaina zaman nan da nake da mahaifinka, ƙaddara ce. Ba dan zuciyata tana so ba duk abin da yake faruwa, ba abin da ban sani ba. Amma ka yi haƙuri, ɗan farin cikin da nake ganin ka da shi, wallahi shi yake ɗan ƙara kwantar min da hankali. Haƙurin duk da nake yi ɗin nan, saboda kai nake yi, ganin ka yasa nake yin shi. Inda a ce haka nake ni kaɗai, me zan zauna ta ƙunsa baƙin ciki? A ci gaba da yi masa addu'a. Allah ya shirye shi, Allah ya ganar da shi, ya daina abin da yake yi.
Haka ne. Ina gaya miki ne dai saboda ni ma ba ni da inda zan faɗa in ji sassauci. Ba ni da inda zan kai ƙararsa sai dai fadar Allah. Kuma ina faɗa masa. To ina ganin ko da akwai wata hanya ne da za a bi ko ta nan ɗin ke ma ki iya ƙoƙarin ki. A ɗan ƙara jan hankalinsa ko zai iya ɗan samu ko sassauta ne ya dinga yi. Kafin Allah ya yanke mana gaba ɗaya ya rabu da abin da yake.
To ka ɗauki daman wuƙa ka burma wa cikinka, ina za ka je ka kai ƙarar shi? Ai haƙurin nan dai shi za ka yi da addu'a.
Allah ya yanke mana wannan baƙin ciki da ɓacin rai.
To, ya zan yi? Za dai mana magani. Amma ba akwai garari a ciki.
Shi ne dai mafita. A ci gaba da yin addu'a. Kuma ka da haƙuri.
Allah shirya mana. Allah shirya mu baki.
Am. Eh, mu je. Ka ci ai. Ba shi ne ka ci buga shi?
Eh, haka ne, haka ne.
To kwashe mu je. Mu je. Da. Da. Da.
Ham.
Ha. Ta. To fa na rufe garin. Nan duk tsaye ka sai na cinye kanan gurin. Bari tabbata maka. Mu je.
Ha.
Ha.
Ha. Ha.
Mu je dai.
Ha.
Mu je.
Ha.
Hayya.
Ham. Ya aka yi haka?
Wai duk nan duk tsaye ka na ci ka, bari tabbata maka. Duk kwana kwana da zaka yi a nan gurin. Ba ka ci ne ba to nan kuma yana ci ka dole ko ba ka so. Mu je. Mu je. Wayyo Allah shine magana. Ham.
Kai.
Kai.
Lalle wannan abu shegiya ce.
Wayyo Allah. Kai bari in gaya ma. Kaga wannan abu?
Eh.
A Lagos. Wajejen can kafin a samu yancin kai. Gidan Fela.
To.
Kwana muke muna wannan abar.
Wannan abar.
Wayyo Allah, sai mun sha giya mu mun bugo. Zigidir muke wannan abar a Lagos. Saboda tambele. Kaga Ojukwu yana gurin. Fela yana gurin. Kai in zan gaya maka mutanen da suke gurin sai a ji kunya.
To.
Oh, tab. Ba na mantawa lokacin da Ojukwu da za a ka lokacin da za a fara yaƙi muna tare da shi. Muna tare da shi. Ina tashi. Suka dara masa.
Ka ce kai dai ba ƙaramin ƙwaro ba ne.
Kai, da fa ne wuta kannuka. Sai in yi tantebur shida zuwa kudu. Ai mana balangu ko ai ma farfesu. Kagan kare isha maki. Kai!
Assalamu alaikum. A'a, Zainab, ina zuwa haka?
Wallahi Karima ce ta za mu ɗan je mu ga gari.
To.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Amma dai da alama wannan ba ta mace ta nan ba.
Zuwa ta yi an yi hutun makaranta shine ta zo za ta kwana 2 a gidanmu.
To amin afuwa. Duk da dai malamai suna cewa wa min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Bi ma'ana aka ce yana daga kyan musuluncin mutum ya bar abin da babu ruwansa. To amma amin afuwa. Na yi tajassusi kenan ko na cika kwakwa, na yi bincike da yawa. To abin da yasa kin ga ke a matsayin ki na matar da zan aura, ya kamata a ce idan na ganki da wata in yi tambaya in ji menene alaka ko saboda gaba ko ba haka ba. To wannan shine dalili ba na abu ba. Ina ga barin ƙyale ku saboda rana ku huce ko ina tare ku a hanya.
To.
To da gida. To assalamu alaikum. Zainabu abu mutanen bara. Ka samu dace.